تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan ɗaya, watan Zulhajj al-Muharram. Ai Muharram ɗin ta faɗo da wuri. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran. Aya da can na tafi ta 18, ashe aya ta 15 za a tashi. Sai a ƙarshe na ga alama biyu na sa. To wannan dai shine inda za a tashi. Ba ce da sallama wa alaikumussalam. 311 shi ne mene ya yi? To ma'anan ne ko kalma? Eh? To aka ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Eh, alaka ai kaga ana maganar ni'imomi ne, ko zuyyina linnas ko hubbu kaza wa kaza. To saboda kana idan ka duba zaka ga alakan kaga alqur'ani ni'ima ne, amma su suna mayar da qur'ani tatsuniyoyi don sun riga sun karkata kan abin duniyar su. Saboda kana shine zai zama alaka. Zargin su da sun ƙi imani da qur'ani mai ya hana masu ƙyale-ƙyale. Su ne wanda suka karkata dukiya, mata, mulki, abin hawa, gidaje. In an ce ga abin da Allah ya saukar akan wa'innan nemomi na lahira su ne menene menene su ne, sai su ce kai da Allah asatirul awwali na kubar mu ci duniyar mu. To haka Allahu a'lam.
Me gaban? Da 12 ita kuma aka ce mene? To, har da gajeren layi? To, eh, tatakhayyal ita an ce matakhailu lil min al-ikhtiyali wa huwa al-ujub wa min at-takhayyuli li'annaha tatakhayyalu fi surati man huwa a'zamu minha. Man huwa domin tana saƙo masa abun da ifi ta girma. Tatakhayalu fi sura. Za ta samu ta dinga takama da suran kamanu man huwa a'zamu, wanda ifi girma daga gare ta, daga duki ai sai gaba. Daga an samu wannan daga doki ai sai kuma kayan doki. To haka. Alaikum assalam. Hadisin sama faɗe shi. Sama wannan 12? To, faɗo shi mai. Daga ƙasa ko daga sama? Daga ƙasa akwai wani karatu? Sai dai sama ko? To faɗo mana mu ji karanta hadisi. Hmm? Khairul khayli kullun na raba ka da wannan abun nan. Khairul khayli shine al-adham al-afrah. Shine baki mai bille, a mai fashin goshi. Tsakiyar goshinsa fari ne. Daga duk inda shi ake kallo. Idan ba a samu wannan ba, ko al'arsam, sannan arsam shine ainihin mai leɓen ƙasa mai fari shi ma, ainihin talƙil yami. Mana bakinsa na ƙasa ga su can an fassara a ƙasa. Arsam ce allazi fi shafatihi al-ulya ne bayadu, ba shafatin ƙasa ba. Leɓen sama mai haske, wancan goshin ke da fari. Shi kuwa talqul yamin shi ma abin da ya ce masa ainihin me yake da suna muhajjal. Talqul yamin, faran fiska da farin hannuwa da farin ƙafafuwa. Za ka kamar safa ya sa. To haka. Fa in lam yakun adham, in aka samu ba a samu irin wannan baki da ake fa kumait, sai a samu bikili ake ce masa danda ko menene illa iya kare. Eh eh ya kuma salam. 300 ai gidan jiya ne. Allah sa ka kai mai wai. Na'am. Yamin mina nisa'i da gani? Eh? Gaba da ayan kenan daga minan nisa'i. To aka ce min din bayaniya, tunda an ce zuyina linnasi hubbu shahawati. Sai aka zo da irin wata min mai bayanin shahawatu din. Ita min din bayaniya. Wahiya majaruruha. Ita ce mai jarrance shi samu wasali ƙasa shahawat minan nisa'i, ka gani a nan wa kaza har zuwa ƙarshe. Bayaniya wa majaruriha fi mahallil hali. Wannan kaga nahu ne ai halin yadda yanayin. Wa baina shahawati, wa bayyana shahawati, aka fassaro shahawina wa hiya umurun sitta. Da sai ka ce yayi haka ba da abin ne sai ya huwatu ko kaifa. To masha Allah yau qul ya Muhammadu Rasulullahi Liqaumika, ka faɗa wa mabiyanka, jama'arka da aka ɗora ka shugabancinsu. Kar su sake su zame, don dama wasu kaɗan suke. Da wannan ayan sai ka wai wani na kafa hujja, ya halatta a yi riguna kamfata kamfata, ya halatta a yi motoci kinkima kinkima, ya halatta a yi gidaje daji, ainihin daji kilomita kilomita, ko kuma dai maka maka, saboda wata wanda zargin ake yi. Hubbu shahawat in sun bar addinin Allah sun karkata ga sha'awa. Mutane kamar yau sun bar mai wannan qanatirul muqantara min az-zahabi, gaba ɗaya kuɗi aka koma ake nema a komai. In ka ga mutum yana karatu yayi kwali na yi kuɗi ne, saboda zai fi samu da yawa. Idan kana da certificate na secondary, ga abin da za a baka. In ka je ka yi NCE, za a ƙara ma kuɗi kaza. In ka yi digiri, to za a ƙara maka, za ka daɗa ƙima daraja ka, za a dinga sayar da kai da tsada. Ka kai kana da master degree, kana harin ka je jami'a ka koyar, albashin ka karanci kaza. In ka zama prof, to yanzu kai ka zama na duniya, ɗan aiki kaɗan sai dai a kira ku ku duba, ku zagaya, ku yi kaza, sai meeting. To ka gani, duk in an ce ko karatu ake, za ka karatu ne na shahawati. Naira min zahabi. To saboda kana wannan aka ce ya Rasulallahi, kai kakkabar jama'an ka su zaɓe su zame. Wannan su ne mu'uzamin ƴan duniya, amma jama'anka ƴan lahira ne, mutane ne tsaka-tsaki. Kuntum min khairu ummati. To ya za a yi khairu ummati su koma dukiya, su koma duka je ka kare ka kare a koyi da Bulget, bi isa abokin Bulget. A'a, kai abin da ke tani ya za a yi addini sama, ba rigar da ke jikinka ne matsalanka ba. In kuma ka koma kana bautan riga, halal ne, mubahi ne, ci gaba da yi, amma dai fa kasan kana da matsala. Saboda kana liqaumika a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin in faɗa muku, in labarta muku abin da yafi daga wancan minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'am wal haras? Kuna so in baku, in faɗa muku abin da yafi wa'annan duka? Noma, kaga rumbunan ka a cike da amfani, shanu iya kallon ka ga sunan kawai sun yi layi da magariba ana ta hayaki a kori kudar. A zauna kafin a gama tatsan nonon da suka dawo ɗina kusan sai an kai wajen 12. Ka ga nono durom durom a gida. Kuɗi sun yi kuɗi. Wancan kuma in ya je ya zauna yana karɓan balance sai ya kai ƙarfe 1. Wannan ga kuɗi, rumfa kaza ga kuɗi, wannan ga kuɗi, zahab. To akwai abin da ya fi wayannan. A duniyar ko a duniyance, wannan wanda Annabi Muhammadu ya zo da shi, wallahi ya fi duniya. Dan baka ɗanɗane shi ba ne ba, bai shiga jikinka ba. In shiga jikinka, akwai ‘ya'yan sarakuna da suka fasa garɗin ilimi suka watsar. Ba sarki, lokacin da sarakuna suna sarakuna. Suka, ko Ibn Hazm ai ɗan sarki ne, ɗan waziri ne, ɗan minista ne. Abin da ya ba shi haushi da yake mai zuciya ce. An yi mutuwa aka zo ana zaune a masallaci, kowa ya shigo ya nafila, da ya zo ya nemi wuri ya zauna. Wani malam ya ce tashi kai nafila. Ya yi nafila, ya zauna. Bayan da asar aka dawo, ba sai tashi zai yi nafila ba. Sai aka ce ya zauna ba a nafila. Da yanzu na zauna kun ce in yi nafila, yanzu na zauna ainihin na yi nafila kun ce ba a nafila. Daga nan fa ya fusata ya sai Umar Malik ya tafi karatu. A ƙarshe sai da aka fara ɗauki ba daɗe tsakaninsa da malaman duniya. To saboda ya fasa gardin ilimi, ya watsar da mulki, ya watsar da ce a yi bari in ba duk jefar da su.
Mai Ibrahim bin Adham na mai ce inda ‘ya'yan sarakuna sun son daɗin da muke ci tsakanin magariban nan da isha, ba ai da ba su bar mu ba. Sai dai a rabe masallacin ɗan sarki a masallaci kaza, wancan ɗan sarkin a masallaci kaza, wannan a masallaci kaza. Da za su iya yaƙan mu akan wannan koyarwar, amma ba su sani ba. To da haka annabi ce in ba ku labari bi khairin min zalikum almazkuru min ash-shahawati. Wannan kaga a unabbi'ukum istifhamu taqrir. Wannan tambaya ne na tabbatar da a ainihin lillazina taqaw ash-shubuhat, wanda suka kaurace wa shubuhohi, inda rabbihim jannat, suna da aljanna a wurin ubangijinsu, tajri min tahtiha al-anhar, in sun shiga khalidina fiha muqaddirin al-khuluda wa mun wannan jinin min al-haidi wa gairiha mimma yustaqdar. Komai kyan mace tana mura ba kyan gani, ta yi tari, ta yi tari, ta kwato kai, subhanallah, majina ta zubo. Wa bainahuma, abeben da ke tsaka-tsaki, mushtabihatu. Wannan kawan da ke tsakanin namu akwai shubha ciki. Daga mutumin kuɗi kuɗi ko sallah, ran nan ma wani ya zo ya fusata, ina ganin wani kaza, amma da ya samu mukami ba su yi azahar ba, ba su yi la'asar ba, suna miti. La ya'lamuha kathirun minan nas. Wani yana iya wani malami ya tura ka ce je kai gyara, gyara za ka je kai maza a gyare ka, shaiɗan ya gyare kai mai da kai nashi. Famanittaqal mustabihati, wanda yake yi abebe masu rikitarwa bainal halali wal istabara alidinihi. Idan kai nesa da wayancan kyale-kyalen shidan, addininka ya kuɓuta, wa irdihi, mutuncinka ya kuɓuta. Amma kuɗi, duk mutuncinka yanzu nan a kasuwa wani yana iya jama gemu. Idan suka tashi ba wanda za su zaɓi gemun ya ce wani gemu banza, ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ni za ka zaga ba gemu na ba. Wa man waqa fi shubuhati, wanda ya faɗa shubuhohi, waqa fil haram. Wancan abun zai wahala, imma matan nan wa imma kuɗin nan ko ‘ya'yan nan ko abubuwan hawan nan, baka faɗa cikin haram ba. Waqa fil haram. Don lamarin su karra'i yar'a haulal hima. Kun jangolo nuri na haka ɗin nan ya fi abin nan kunne mutum sai ba daɗi. Maharimahu shi ne ba yoshiku mutum mai kiwo wanda ke kiwo a yake kiwo a gefen gona yana bari. Daji wannan na wata Hausa tsefe, to ban san abin da ke nufi ba. Dai ran da Allah ya haɗa mu da yan kabilan wurin, ya ce duk mutumin da ke bin tsefe zai halaka. To ko yana nufi kiwo akan iyaka? Tunda akwai wanda zai ɗauko shanunsa biyu ko uku ko huɗu sai bi kan iyaka. Suna cin gaba, ya kaɓe ta nan, ya kaɓe ta nan, ya kaɓe ta nan. Ta haka yar'a haulal hima. Yushiku an yarta fiha, dab ike da ya faɗa cikin gonan nan. Ala wa inna likulli malikin hima. A duk sarki na da iyaka. Akan je kusa da iyaka. Ala inna himallahi maharima. Abubuwan da aka hana su ne hurumin Allah. In dai mutum na kewayawa kusa da hurumi, ba sa wala taqrabu zina, ko gidan kakkaje. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salaha al jasad kullu. Idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat ko Fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb. To ainihin wancan kenan hadisi mai shubuhatu. Sai naharu na biyu ko akhraj al-Bukhari, shi mai cewa mimma yastaqdaru. Kafin a ji ba ko za ka ɗauke mana sautin daga ƙarfi yayi nan haka. Eh, amma nan an kaje nan ya fi ƙarfi. To mu kunne mu yana ji mana. Wa mimma yawwa ya tafi. Kamar ya tafi ya dawo nan haka. Mimma yastaqdiru, abubuwan da ke ƙazamtarwa. Shine can ƙasa ice akhraj al-Bukhari fi sahihihi. Hadisi na mai 3253 da huɗu kai ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu likulli imri'in zawjatani min al-hur al-ain. Tunda ba an ce azwajun mutahharatun ba min al-haidi wa ghairihi mimma yustaqdaru. To shi aka ce kowanne mutum a aljanna yana da mata biyu min al-hur al-ain. Yara mukha saqaha, yara mukha saqahunna min wara'il azami wal lahmi. Mutum yana ganin ɓargon ƙaurinsu bayan ƙashi, bayan nama. A ina ɓargo yake? Haka yake kamar ɗan wannan zaren nan ko in ka fasa ƙashin ƙori za gan shi a haka. To ta lahira ƙashin haske yake, ana ganin ciki, naman jikinta haske ne gare shi ya zuwa ciki. A aljanna ma la ainu ra'at. Don dai wannan ba a san irin wannan kayan kaji yana da tsada mai yiwuwa. To, eh? Ban ji ba? Wane ne 70? Shin Fulani nau'i ɗaya ne? Nau'i, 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 nau'i. Daban-daban suke. To haka horo ɗin. Mafifita wasu sun fi wasu. To wannan dai ga irin ta kaga yi wa'ancan 70 ba faɗi sifar su. To da kaɗan na kai ƙarshe ko ban kai ba hurul ain? Na kai ƙarshe. Ana ganin ɓargon ƙwaurin bayan ainihin ƙashi, tun da ƙashi ya rufe ɓargon, nama ya rufe ƙashin, fata kuma ta rufe naman. Amma ka za ka shi haka. Eh, na ruwan fiye wata. Shi ba fiye wata ba kuma ne ba. Kaga dai in ruwa ya kai ruwa kana ganin komai na ciki. To wannan biya ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Ba dama kai sharhi kai ta'alikin abun da baka gani ba. Iyakacin ka kawai kai imani. Sun baka sha'awa, eh to falyatanafasil mutanafisun. Ai ko da aljanna ko don kai kallo ka ne bi ka je aljanna. Ƙarshen ka je kallo sai ai na ƙarshen ɗan wuta ɗin nan. Haka fito da shi aka sa shi a ruwan rayuwa ya rayu. Inda zai ƙyalla ido zai dinga ganin irin wasu itatuwa. Shi can meye Allah wace aljanna ce. Sai ce to yanzu dai Allah a taimake ni a kai ni ƙofar gidan. Da can a wutar da aka yi masa kace in aka ce dai kada nan yayi ce yayi. Da ya mirmire jikinsa ya dawo sai ya ce sai ya dinga kalle-kalle fa. Sai je aka kai shi ƙofar aljanna. Sai ya ce to Allah Allah an ya duba kwana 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 ya ce Allah an yanzu a sa ni a ciki mana. Ya kai ɗan adam baka da mutunci nan fa kace in an kawo ka nan ya isa.
Yace to Allah ya zan yi, ba zan iya wadatuwa daga kayanka ba. Ai inda kaya naka ne ina son shi. Ko mutum zai maka yaudara ce a kowa kayan kowa bana karɓa amma naka ba ni kara min ba. Daga nan sai ce to da aka tashi sai aka sashi ciki ya ga abin da ke ciki ne ya fara ganin halittun ciki ya ce Allah nan Allah ya murmushi ce masa to an baka aljanna kwatankwacin duniya, mulkin duniya, kaga sarkin duniya kam za a ce bashi in ka mallaki can can ya so ta zai maka. To an baka sarautan kwatankwacin duniya ka can da ka taho. Irinta, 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 irinta. Ce ya isa haka Allah, ya isa haka. Duniya sau ita irinta, irinta, ya isa haka, ya isa haka. Daga nan haba sai hira. Ya Allah, a cikin aljanna ni ne babba ko? Ka ce wane kai? A ciki na tanada wa bayina ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Amma su jin ni'ima aljanna shine koma baya. Ka zauna kana faɗa kan fuloti. Yanzu ɓallin Najeriya, Afirka gaba ɗaya fuloti ce. Ko kuma ka ɗauki Najeriya ita ce fuloti. Afirka ita ce ƙasar. A kan fuloti ana kashe juna, a kan fuloti mutum bai iya yin bacci. Yanzu duk mai neman 2027 baccinsa ya ragu daga mitin sai mitin, a ƙulla, a kwance, a sarƙa. Ina ma mutanen nan aljanna suke nema. Malam da kafin aljanna su ta zo sun samu aljannan duniya. Allah zai ba su aljannan duniya. To shikenan, a ina nake ne na bar wancan ko? To nan da na ga wannan ya nace mu tsaya ana can dai an ce suna da menene aljanna tukuna ko? Inda rabbihim jannatu. Sai a ce ɗaya kenan. Wannan aljanna ta jari min tatihal anhar khalidina fiha. Naru kai ina wani to wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 6568 aidan an kwashe wani abu dashi dashi yankowa aka yi. Law anna imra'atan min an-nisa'i min nisa'i ahli al-jannati ittala'at ila al-ardi la'adaa'at ma bainahuma wa lamala'at min bainihima rihan wa lanasifuha yani al-khimar khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mata za su ce kada ku yi kishi, ku na aljanna duniya za a yi muku irin wata wa an sha'ana hunna in sha'a. Saboda haka nan za a yi musu irin wata halitta ta daban aka yi shiru. Wayannan mun ji siffofinsu, to wayancan ku siffofinsu ma ba iya bayyanawa ba. Saboda ai kaga ba a haɗa wanda ya aiki da wanda yake goyon baya ai aiki. To ko a wancan duma lau annam ra'a inda a ce wata mata min nisa'i ahlil janna daga matan aljanna ittala'at ila al-ardi za ta kullo akan wannan duniya. Ittala'at ila al-ardi la adaa'at ma bainahuma, ai da ta haska abin da ke tsakaninsu, gabas da yamma ko sama da ƙasa. Wala mala'at rihan min bainihima, da ta cika wurin da ƙamshi. Kuma wallahi nasifuha gyalanta Dai za ka ga yara ‘ya'yan masu na da irin wani gele a sa shi, kila gelen kawai a ce maka wannan gelen ga ka ake sai da shi, a sa shi, shi kansa gelen abun kallo ne. To gelen akan kyau, ya'ani alkhimar khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya nan da abin da ke cikinta. In an tara kayan duniya nan ba za a iya sayan wannan gelen ba. Da man da ke ciki, da zinarin da ke ciki, da dabbobin da ke ciki, itatuwan da ke ciki, busassu da ɗanyun, abincin da ke ciki, albarkar da ke ciki, ‘ya'yan itatuwan da ke ciki, duka in an tara su ba su iya sayan wannan gyalen. Ai wannan ko wannan kaɗai mutum ya sace bari in tsaya dai in nemi aljannan nan. To me ke hana mana ƙiyamun laili? Bacci ya harɗe mutum, ya tunnuƙe mutum, idan ka cije ba ka yi baccin nan ba da safe sai ka zama Allah sarki. Mutum ya zo ya yankwane. To subhanallahi, ba a saba ba, ka je ƙiyamun laili gashi na ana nema a rasa farilla. Ana ma rasa tan. In sallar ta yi sallah, in ba ka ɗauki mataki ba da wuya ka sallah asubahi. To sannan kuma albarkan asubahi za a rasa shi. Da mutum zai iya sallah, me baka ga wanda suka yi imani ba, mutum ya yi raka 100 da kansa ya san ya gwazza ransa. Ha, yau kan na yi maganin raina. Tiren ta yarda ta ƙarfafa masa gwiwa har ya yi raka 300, ya kama gemunsa ya girgiza don da ran a ciki. Kada ki suna yadda take. Rai ba ta da amana. Abokiyar haɗaka ne. He kun haɗu da ita za ka yi aikin aljanna. Dole faɗa a tsakaninku da ranka ya fi tsanani. In faɗa ya kaure, rai ta nemi kaza, wancan kai kuma ka ji abin da kake kyama, aikata abin da kake kyama. Ka san dai baccin safe da daɗi. To ko da ba doka ba komai, ya kamata ka daina baccin safe duk yadda dama ta samu. Ko wanki je ka jika. Dala mai wayan nan ka ƙara, kada ka yi zaton cewar mun ba mu san wannan ɗuɗin ba. Ba wani abu da zaka je ka samu kafin ka yi dubu sun riga ka yi. An ce ka kashe. Alal haƙiƙa baccin safe na da daɗi. Za ka iske kai ko yunwa kake ji da safe na za ka ji yunwa ta tafi. Sai inda ka ƙoshi da bacci fa za ka tashi da yunwa. To da baccin safe ya baru. To ga mutum yana gwa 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 da sallah asubahi. Kana janta tana turjewa. To amma ina jin ko ba ma hango ne wa'annan matan. To da in ana magana su malam misali su ya ma wuce, ya saba wa hankali. Kila sai dai ka ce kai ni na so dai je aljanna don ga matan nan. Don ko son su ba ka iya kaddara son su. Kana iya kaddara son matar duniya, yarinyar duniya, kana iya kaddara kana son ta, kuna kaza. Amma matan aljanna na ni na rasa ma yadda za mutum ke na su. To abin da baka gani ba, baka ga irin menene abun nan dai, tsada dai ga ta nan. Amma kam dole za a samu soyayya za ta wuce ita kuma ta duniya. Gyale kawai guda ɗaya, wanda can ba maganan hijabi, ba maganan niƙabi. Aljanna ake nema da niƙabi, aljanna ake nema da hijabi, a can babu, kawai za ta yarɓala shi ne don gayu. Akwai in aka zo wajen kuma kayan ran da ake so za a sa kayan, mace ɗaya tana sa kaya 70. To nan shi ne muke cewa a ina wai za a sa shi tukuna. Ko kwarkwata ya yi mata yawa. To a ina za a maƙala? Dole wannan kwalliyar sai an je an koya musu daban. Dole kila an je can an nuna musu ga yadda ake sa kaza, ga yadda ake sa kaza.
Kuma kayan na rana ɗaya za ka iya sa nawa in kana so. In kai ɗan son canjin kaya ne, na safe daban, na rana daban, na daddare daban, to na asubahi ma daban. Ba bishiya ce kawai ɗinkin ta yi, bishiya ce ke ɗinkin. Gasar da ya zo idan ka kama sai ya ɓalle. Sai ga wani ya kullo irinsa ko sama da shi kyau. Ka ɗauko wancan ka janyo ka haɗa, ka ɗauko wannan ka haɗa, kila a rubuce wannan ga inda za a sa shi, wannan ga inda za a sa shi. Da a ce wace to kun ga bar ma labarin nan dai kai gaba ɗaya ku tashi mu kama ibada. Sai mun samu nan wuri. Oh, ibada da lokacin ta karanta su kansu ibada ne. Wannan karatu muna sa ran za mu ga sakamakonsa, da shi za mu haɗa da ayyuka, illa dai shi kaɗai karatun bai fidda mu. Amma za mu haɗa da ladan karatun in an yi aiki mu tarkata mu je aljanna da shi. To saboda haka nan haka ainihin nasifu, yani khairu min ad-dunya wa ma fiha. To ƙwace aka ce kuɗin kinkinau ɗin nan ai zai yawa. Idan sai da duniya ya gagara yanzu kinkinau ɗin nan kana ga za a sayar da ita nawa? Ya zama gidajen mutum ɗaya. Ai ta kai girman bariki, ta fi bariki ma. Barikin su da misali su ne masu ɗiban wuri da gayya. Ka dubi daga kwalta ka ce kana neman kwata. Ka haɗa da GRN na cancan duk a nan yake. Tunda ka ga aikin kenan ɗin daga bakin kwalta ne, ka haɗa da ‘yan tukwane ma rabin ta zai shigo daga cikin kinkin. Akwai wani ɗan rafi nan sai ka biyo daga bayan rafin a ƙulla kulle a kaza. Abun a ce za a sayar da shi, Dauda zai nawa, zai kai fuloti nawa kai kawai za a tambaye ka ba. Ko irin wayan nan baka yi ba ka ɗauko fulan ka kalla ka ce fuloti kaza ne amma ta hanyar kallon fulan. To haka aljanna. Ma to aljanna akwai fiha. Sannan banda nan wa azwajun mutahhara biyu kenan. Ai kaga wancan na duniya nisa'i duniya gairu mutahhara. Suna haila, suna tsufa. Da za ta yi aljanna ce to daga yanzu na yadda da ku babu sauran ku yi sabo. Komai an halatta maku. Bi kasri awwali ri'in wa dammuhu da yi masa damma lugatani wannan qira'atu ne. Wanda shi ne kaga qara'a Shu'ba kaza ruduwa wa ruduwanu wancan wannan wa ridwanu lugatani. Ai ridan kathir. Wallahu basir. Allah ana kallon mai neman wannan da gaske. Wanda yake aiki ba dama ka yi wa Allah wayo ka karɓi wannan. Ai Bahaushe ma kan ce kai da wuya. Me bakarashin? Karin magana ne, kamar a ce menene banza a banza. Za a ƙarsa a ce nasara ya ga zagi. To da wuya. Shi kuma mai amsa? Eh? Fara. Sata a lahira. Zai yi wuya sata a lahira. Eh da fa za ka gani. Kana ga Hausawa ma daga sai an yi da gaske. Ana kare magana ka ce an ce maka da wuya. Bahaushe ɗan Bahaushe zai yana ce maka da wuya ka ce sata a lahira. Ko za ka iya? To, ba ina da wuya ba kenan. In ka ce ka dogara yadda ake sata a duniya ka ce Allah ya kai mu lahira sai na saci aljannan nan. Ko na sato abincin gidan aljanna. Zai yi wuya sata a lahira. Da a ce ba don Hausa ne ba sai dai a ce mustahili ne. Sata a lahira to amma magana ce ta ba kuje sare ne kawai. Saboda kanan ridwanun min Allah. Da haka nan Allah zu basarin basir. Kaga duk inda kake yana kallo, yaushe za ka ɗaukan masa wani abu. Kai mai jan hula. Me haka?
Ba Qur'ani ne ba wannan? Ina wurin? Ka haɗa kai da gwiwa kuma ma ka rufe idon tukuna. Ta ina shaɗan ya shigo, iraina ka ya shigo wurinka? Ai ya nuna ma wulaƙanci, ya sa ka ka kama lilo. Ka yi haka yanzu duk inda ka tafi kana lilo, shaɗan na ma dariya, ka kuɗin da na ka yi yarɓanɓan, shaɗan ya ta dariya yana bin ka. Kana murjewa sai ya fusata. To basare. Ai billazi ya me yake da suna yattaqihi. Allahu alimu bil ibadi, yana sane da bayansa, bai da bukatan a kai masa report ɗin bayansa. Shi yana sane da dukkan komai, shi zai karanta maka abin da ka yi a wani wajen, ga abin da kai ga kanka. Shiru. Ce kai hannu me kai? Yace ya saci kaza, ya saci gwal, ya saci tuwo, ya saci naman maman shi, ya saci kuli-kulin magi a gidansu. Na gani, na ga wance, na ga wance, na ga kaza, na ga kaza. Kafa ta ce na kai shi, jiki ce na aikata, na haɗu. Wala na kallon su, basirun bil ibadi, fayujazi kullam minhum bi amalihi. Aya ta 16. Alladhina kai menene? Hmm? Ha, ba wannan ba. Wanda kai da ya ga ayan a gaban allazina yaquluna, aka ga babu yaquluna. Al eh? Shine aina ce gaban din ga shal kaga lillazina taqaw, kaga can ka ce yaquluna ina gaba can. To ai kaga an kace allazina ka tafi kana ta bayana na rasa me kake so ka ce. Ana magana su wa'inda za su samu wannan martaba guda uku. Allazina su ne yaquluna masu ce rabbana innana amanna, saddaqana bika wa bi rasulika. Sai yake ce to allazina din saka ce siffa ne, au ana ɗaukan shi badal min allazina, wancan na baya akwai wani allazina a baya ya qabalahu. Ai fi za ku ce akwai naharu wannan imani Allah mun ji mun bi, faghfir lana dhunubana, Allah ka yafe mana zunubanmu, wa qina azaban nari. Aya ta 17, su dai waɗanda za su samu wancan martabobi as-sabirina, masu haƙuri akan bin Allah, wanda suka haƙura daga sabon Allah. Ka san waya da daɗi, daga kai sai Allah, kai kaɗai daga kalli abin da kake so. To amma da za ka yi haƙuri daga wannan sautun da ka san da kallon haram haram ne, kallon batsa, kallon rawa, kallon shirme, wannan haramun ne. To idan ba haƙuri za ka yi ba, ba za ka iya barin wannan kallon ba, sai dai ka zauna a matsayin munafuki. A gaban jama'a ka nuna kaza kaza kaza, can in ka koma kai kaɗai ka sha ka ayanka. To irin su wa'innan ne su ne za ka ga ba za su cika da imani ba. Su ne wa'inda ahadukum ya'malu amalan min ahli janna hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Dama can abu aikin da yake yi da baki ne da gaba ne, zuciyarsa bata gamsu ba. Idan ya tashi mutuwa zai mutu da abin da ke zuciyarsa ne. Mutum ba zai mutu da abin da ke aikatawa ba, da abin da kake kulle da shi a zuciyarka da shi zaka mutu, da shi zaka cika. Ko da kana aikata kyakkyawan aiki, ko da kana zaune a cikin masallaci, abin da ke cikin zuciyarka, kudurinka na zuciyarka, a kai zaka mutu. Abun na da tashin hankali.
Hey, wannan kace ina son kaza, ina yin kaza, ni kaza kaza nake, kuma kana aikata shi din a aikace, amma zuciyarka na can baka yarda da abun ba, to za ka mutu da irin wannan abun. Da haka nan shine ce as-sabirina ala ta'a wa 'anil ma'asiya wa ala aqdarillahi al-mu'lima. Da ku da shi masu tsoho akan kaddara, haƙuri akan kaddaran Allah mai zafi. Idan ka zo ka tadda gidanka a wani zai ka ce alhamdulillah. Ba ka ganin Bahaushe an yi ruwa ya rusa gidaje, ya rusa keke, ya ruwa ya ce ruwa ya yi gyara. Ya yi gyara. Wani zunubai ne ya wanke. Hey, da ka gida sauro ya faɗi, katanga ta faɗi, iska ta ɗauki kan ɗakin. Ce ya ruwa, sai ce ruwa ya yi gyara. Gaskiya ne, gyara ya yi. Ka nemo zunubai ka gyara su, don ba don haka ba da Allah ba zai ɗauke maka ɗakinka ba. Ba zai rusa maka sauranka ba. Ce ruwa ya yi gyara. Shi ne sirri. Ai, ba ya faɗi abu galiba ne mutum ba mu sani ba, ƙarshen mutum ka fatali da magana, muna haɗa da magana da mai magana. Amma ka gana ai bai damu ba. Ce ruwa ya yi gyara, ruwa baya ta'adi. Ko ya ce mutum, ƙara ya yi. A'a, yanzu abin da ake nema ka gaskata. Wannan aikin mutane ba naka ba ne ba. Yi naka. Da ka gaskata da gaske da za su bi ka. Shi lamarin Allah na da ban mamaki, abin da ke cikin zuci na da ban mamaki. Abin da ake nema gare ka gaskata, har Allah ya tabbatar daga gare ka ka gaskata. To za ka dinga ganin abun mamaki a rayuwarka, kai karan kanka sai ka dinga mamaki, ya Allah iya haka. Ya Allah ya haka. Kar ka ɗauka gwaninta ce Allah ya baka ta daban daga kowa. Ka iya magana, ka iya ladabi, ka iya ƙanƙantar da kai. Inna al'umuru biyadillah. Allah ke yi. Saboda haka nan kaga uku kenan. Mutum ya yi haƙuri akan tusgunawa da ake tusguna masa akan addini. Mai ce bai san tusgunawa ba, matsawa to. A tsangwame ka ba don komai ba kawai saboda ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, ka tsaya sai ka yi aiki da ita. Ba faɗa da harshe ba. To babu shakka ko a gidanku sai ka samu ‘yar tangarɗa kafin a gagije za su bi ka don bi. Za su dawo wata rana da za ka bari sai sun lashe kafarka. Ka ce a'a haram ne. To ai mu ba abun da za mu yi maka mu biya ka sai dai da Allah ka goge ƙurar ƙafarka da fiskata. Ya sa fiskarsa yana goge ma ƙura a ƙafa. Ka ce haram ne. Abin da nake ce maka bi Allah, bi manzon Allah. Shi ne zai mana amfani duniya da lahira. Ban amfanan ka baka amfana ta in ba wannan karatun ba. Wannan karatun shi ya tara mu. To mu taru kuma yadda Allah ya haɗa zukatanmu haka, to mu tsaya mu yi aiki mu ga mun shiga aljanna. Mu ƙaunaci junanmu, mu daina gaba da junanmu, ko da shaiɗan ya ƙala maka kana hassadan wane, yi ƙoƙari ka yakice. Saboda haka nan haƙuri aboko na ɗaya, to Allah ta usa na ɗaya na ce, alwahid na ce, bin Allah ya baka faɗinsa da girma, yin biyayya ga Allah. Na biyu, haƙuri barin saɓawa Allah. Na uku, mai tsaci, haƙuri akan matsatsi da ka samu kanka. Kada rashin kuɗi ya same ka ka rage ibada.
Kada wai don ba ka da abinci ka rage ibada, a nan sai ka yi wa kanka wani abu ka ce to yanzu ga shi dai yanzu ban ci abinci ba sannan kuma in tafi lahira in tafi wuta. A gaskiya ɗaya za a yi. Bari in dukufa kan bautan Allah don in samu aljanna kawai. Wannan haƙoƙin wahala na jure ta. In na sha wahala, na gaba da ne sun sha wahalar da ta fitawa. Shikenan wannan na'atu mai yake da suna as-sabirina ba ya ce da'atu siffansu ne. Was-sadiqina masu yin gaskiya. Fil imani ba imani a kaɗai ba a dukkan rayuwansu ba sa ƙarya. Allah na taimakon mai gaskiya. In kuka yi gaskiya Allah zai yuslihu a'malakum. Wa yuslihu Allah zai gyara muku zai saita muku ayyukanku. Wal qanitina masu da'a biyayya ga Allah al muti'ina lillah. Wal munfiqina su ne masu sadaka. Nawa kenan? Hudu. Hudu dai as-sabirina as-sadiqina al-qanitina al-munfiqina. Wannan kowane sabaru ma dai sai an ji jiki. To ainihin gaskiyan fa ba ita ma gaskiyan sai an tsaya. Qanitina to da'a nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Al-munfiqina subhanallahi marwata muke. Nahnu bukhala. Sunan wani littafi. Muna da rowan kayanmu. Idan mutum ya ci abincinka na ɗaya a na biyu gori za ka yi masa. Kai kenan ba ka da abinci sai abinci na za ka zo ka ci? Ka ga fa kai ba ka zuwa da abinci sai dai ka zauna ka ci. Sai wannan mai gori ne. Wal mustaghfirina bil ashari da masu neman Allah gafara da lokacin sahur. Yau wannan har lokacin ba san shi ba. Mustaghfirina. Lokacin da aka ce ya cancanta a yi sahur to lokacin nan ne ake zama nemi gafara. Ko da misalin irin na wannan na kaddarawa ba muna sahur wajen 4 ba. Ko yamma amma Alhaji Ibrahim yana kiran sallah 4. To a lokacin 4 nan ne kamata ka zauna kana karanta tasbih kana istighfari. Maza yi sahur shaf shaf. Ko ka sha kunu ko ka sha fura in ma dai tuwo ka ci shaf shaf. Duk abin da kake mun biyar ka gama cin abinci to daga nan sai ka koma ka zauna astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ba nazari ba, ba sallah ba, lokacin ba lokacin sallah ba ne ba. Kana da wasu salloli to sai dai in bashi ne. To wannan amma ba zai zama wurin sallah ba kullum. Lokacin za ka zauna kana an kaga dama ka haddace sayyidul istighfari kaga guda nawa za ka yi. Magabatansu suna da wata hikima za ka gansu da carbi. Sai ce sai na yi cikin carbi kaza. Sai na yi sallah cikin carbi. Sai na yi adadin raka'o'i cikin carbi 2 ko cikin carbi 3. Sai na yi salati cikin carbi kaza. To kaga istighfari sai na istighfari a daidai wannan lokaci cikin carbi kaza. Sai dai galibanin mai carbi baya yi tadabburi shi kuma ina harin adadin ne. Sai ka gaba ni zuwa astaghfirullah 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 yana son kai guda kaza. To nan ma abu ne da za a duba. Don kaga misalin mutum bai mai da hankali ba sallar nan sai ta bubbugawa kawai ba tadabburi babu kaza. Awakhirul laili khussat bidhikri an keɓe shi da ambato li'annaha thulusul layl waqatul ghaflati wa ladhatin naw. Daga ko mara lafiya wurin huɗu din na daga ya samu sauƙi ya kama bacci. Na harko sabata fi ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi hadisi 4569 wa Muslim fi sahihihi hadisi 1000.
808 min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala na sakkowa kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl, lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya rage al'akari na ƙarshe, fa yaqulu man yad'uni fa astajiba la, wa ke roƙona in amsa masa. Lokacin amsawa, mutum na son a amsa du'a'insa, kaje kana roƙon wanda yana ma abun nan, kana kai kukanka wurin wanda bai da tausayi, maimakon lokacin tashi ka kai wa Allah kukanka. Ko kana nufin kai da zaka ba Allah lokaci, Allah zan zo da rana ƙarfe 10 na tashi daga bacci zan zo, da daddare zan zo lokaci kaza ka bani kaza. Shi ne yake zaɓen lokutansa. Allah binsa ake kai, hatta mutumin da ke sama da kai binsa za ka yi. Addini ne da bai da kima, hisa ba abin masu addini, amma bi za kai kai kake nema. Wa man yas'aluni fa u'tiya, wa ke roƙona in bashi. Wa man yastaghfiruni fa aghfir lah. To wannan kenan. Walamma kanat shubuhatu, to tun dai da shubuhohi laha anwa'u, shubuha kala kala ce. Min ash-shubuhati ga su can nau'i nau'i ne. Wa qad dhukira fi ma taqaddama minha shay'un, an ambaci cikin ayar da ta gabata na shubuhohi. Wa fi ma ya'ti ashiya, abunda ke zuwa mana nan gaba abubuwa ne kathira min shubuhatil Yahudi wan nasara. أثبت الله تبارك وتعالى في هذه الآية الكريمة، الله يا تبتد وأتكن ونن آية مي البركة شهادته وتبيان وشهادة الملائكة da tabbatar da mala'iku, wa ulul ilmi da masu ilimi, bitanazzuhihi an jami'i shubuhati, ya tsarkaka daga dukkan shubuhohi allati yunsibuha ilaihi al-kuffar, wanda kafirai al-mushrikuna suke jinginawa gare shi, a ce yana da ɗa. Wa Ahlul kitabi, tunda mala'iku na cewa mala'iku ya'ya ne na Allah, amma mata. Wa Ahlul kitabi masu cewa Isa ɗan Allah ne, Yahudu na ce Uzairu ɗan Allah. Faƙala kai zai shigo kuwa shawara. Eh? Sai kada ma kar ku bari in a wuce mutum zo yana min gungure. Kai kaɗai ne kai za ka ce alhamdulillah za ko kawai. Ka bari tsofaffi su yi magana. Eh? In ko? Eh? Ya yi mutu zani. A ƙarasa. Ya kalli wurin. Eh, Alhaji. Eh? Kai ka faɗi su ma haka suke so a yi. Rijalullahi mu ci gaba.